Sarautar jihar Kano ta fara zama wasa yayin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce zai sauke Aminu Ado domin Sunusi Lamido Sunusi ya koma kan kujerarsa ta mulki. Yayin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya raba wasu mukamai ga 'yan cikin gida wanda suka ba wa Abba Kabir Yusuf dama ya zama gwamnan jihar Kano. Ko in ce suka tallafa wa Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano. Rabi'u Musa Kwankwaso kuwa ya fara raba mukamai kuma an zo kan sarauta, yayin da sarautar gidan Aminu Ado take neman kuɓucewa ta dawo hannun Sunusi Lamido Sunusi. Duk abubuwan da suke faruwa dai mutane sun fara magana, yayin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake Allah wadare ga mulkin jihar Kano, yayin da Sunusi Lamido Sunusi ya fito yake ganawa da Abba Kabir Yusuf. Yana gawa Abba Gida Gida ya yi haƙuri da ya bar ɗan uwansa ya ci gaba da gudanar da sarauta. Yayin da Abba Kabir Yusuf ya ƙara da cewa duk abubuwan da suke faruwa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya fara haddasa su. Ya za a ce an kafa masarautu har guda huɗu, masarauta ɗaya ce da muka santa, ya za a ce masarautu huɗu su zo su biyo bayan masarauta ɗaya? Duk abubuwan da suke faruwa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya fara haddasa su. Yayin da Sunusi Lamido Sunusi ya fito yake ga Abba Kabir Yusuf, eh an ji, amma a hakan a ci gaba da gudanar da sarauta, kar a ce za ta fara zama ta yarinta. Yayin da Aminu Ado ya fito yake ganawa da mutanensa yake cewa Abba Kabir Yusuf ya ce zai sauke shi da kan kujerarsa. Dama can Aminu Ado baya yin Abba Gida Gida, saboda Abba Kabir Yusuf tun kafin ya ci zaɓe ya faɗi abubuwan da zai aikata. Ya faɗi zai rushe-rushe kuma zai sauke sarkin Kano. Yayin da Sunusi Lamido Sunusi yake bawa Abba Kabir Yusuf haƙuri domin ya bar ɗan uwansa ya ci gaba da gudanar da sarautar jihar Kano. Masu sauraro, ku danna mana subscribing da alamar ƙarar sanarwa dan Allah dan Annabi. In shigowar ka farko cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, da ka tsaya ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, ka danna mana liking, ka yi mana alamar ƙarar sanarwa na samun zafafan labarai da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.